Ka san kana da ƙwarewa a nashi gefen, ka ƙware a naka gefe, ka ƙware a nashi gefe. Matsalar shine kana iya ƙwarewa a nashi gefen, baka ƙware a naka gefen ba. Kaga baka san Alƙur'ani ba, baka san sunnar Manzon Allah ba, baka san tarihi ba. Shi kuma in ya bugo ka ta wannan gefe, to babu shakka zai galaba a kanka. Kuma mun sha samun tambaya, zaka ga mutum ya rubuta tambaya, to malam, ya za mu yi kenan, ga wani fasto fa ya ce min kaza. To ai sa ka mutane sukan yi irin wannan, kuma ya saba ma aqida ta Ahlus sunna. Abu na uku shine rashin kadan mutum wanda ya shafi zuciyarka. Kar ka yadda ka sanya muƙabala a gaba saboda neman dukiya, shine talabul mali. Na huɗu, kada ka sa muƙabala a gaba saboda neman shahara don a san ka. Na biyar, maganar da duk za ka yi a lokacin muƙabala ya zamanto magana ce mai kyau. Na shida, ba za a yi muƙabala ba sai larura ta kai makura, saboda umarnin Allah, illa billati hiya ahsan. In ka dubi tarihi yanda Sayyiduna Ali ya tura Abdullahi bin Abbas, sai da aka kai makura. Makura ɗin nan yake zama laruran a yi muƙabala. Wannan muƙabalar kuma ta kasance akwai alamar za a karɓa, ba wai jayayya kaɗai ba, waɗancan sun tunzura, musulmai sun tunzura, saboda haka za a gwada ilimi, wannan haramun ne. Shin za a yi muƙabalar akwai alamar waɗancan in an gaya musu gaskiyan za su karɓa? Idan babu alama, to muƙabalar haramun ce, saboda ɓata lokaci ne, ƙarshenta za ta haifar da jidali ne wanda zai kai ga faɗa. Abu na bakwai shine salamatul alfazi. Lokacin da ake muƙabalar, da zaran mutumin ya faɗi kalma mara kyau, to zama ya ƙare. Idan ya yi ɓatanci ga addininka ko ya faɗi wata magana ta zagi gare ka, abin da ke nuna ya fusata, to da zaran an kai gaban, to muƙabalar ta ƙare. Wallahi wannan yana cikin bayanin al-Imam al-Ghazali ya yi a littafin Ihya Ulumuddin, ya kawo misalai waɗanda ke ishara ga waɗannan sharuɗa guda bakwai kafin ka yi jayayya. Jayayyar ba wai da Kirista ba, kowace jayayya akwai buƙatar a kiyaye waɗannan sharuɗa guda bakwai. Ya ce, wala takunu al-khusumatu mazmuma illa in kanat bil batil aw bi ghairi ilmin. Jayayya saboda taimakon addini babu laifi. Al-Imam al-Ghazali shekararsa 938 rabonsa da duniya, yana cikin fitattun malamai da aka yi sanannu. Muhawara akan addini yake zama laifi shine a yi shi babu ilimi, bi gairi ilmin aw kanat bil batil. Idan akwai alamar barna a wannan muƙabala ta kowane gefe, to muƙabalar banza ce. Ko kuwa ya kasance an yi muƙabalar babu ilimi. Sai ba da misali, kallazi yudafi'u qabla an ya'lama al-haqqa fi ayyi janibin. Kai ne aka yi maka ƙorafi, sai ka fara ƙoƙarin karewa saboda kai musulmi ne, kafiri yana so ya takali musulunci, alhali baka da ilimi a wannan gefe. Karewar da za ka yi ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kake ƙoƙarin ka kare musulunci da ita. Au yamzuhu bi khusumati bi kalimatin mu'ziya la hajata laha, ko ana cikin muƙabala sai ya zamanto mutum ya faɗi wata kalma, kalma mara kyau wanda ba ta da alaƙa da jayayya da ake, saboda haka muƙabala ta zama haramun. Fi nusratil hujja wa izharil haqqi. Yace wal khusuma, asali jayayya, abin da yasa malaman suna suke nisantar ta, mabda'u kulli sharrin, saboda jayayya ita ce masomin dukkan wani sharri. Jayayya ita ce masomin kowane sharri. Saboda haka idan mutum, shi yasa Bahaushe yake cewa ƙin ja ƙin tsinkewa, amma matuƙar za a ja, ka ja in ja, to za a tsinke. So kaga abin da ya faɗa sai ya zama gaskiya ne. Ita jayayya ita ce masomin kowane sharri. Don haka sai al-Imam al-Ghazali ya ce wa kadhal mira'u wal jidalu fayanbaghi alla yuftaha babahu illa li darura. Saboda haka ba a buɗe ƙofar muƙabala, ƙofar jayayya, sai an kai makura, sai a larura. Kuma duk malaman suna abin da suke faɗa suna tabbatar da wannan. Yace wa inda darura, idan larura ta hukunta za a yi muƙabala ɗin, sai ya ce to yambage an yahfazal lisana, dole malami ya tsara harshensa, ba bakar magana, ba cin mutunci, wal qalba, ya tsara zuciyarsa, an tabi'atil khusuma, saboda bayan kun gama jayayyan nan Akwai sharrin da shaidan zai dasa ma zuciyarka, saboda ka dole sai ka tsare zuciyarka, domin akwai abubuwa da za su biyo baya. Shine ya ce wa zalika muta'azzirun jiddan, ya ce tsare harshe da tsare zuciya abu ne mai wahalan gaske, yana da wahala, don haka yasa malaman sunna suke kyamar abin. Yace na'am, aqallu ma yafutuhu fil khusuma wal mira'i wal jidal tayyibul kalami. Yace inda zaka dubi muqabala daga farkonta zuwa ƙarshenta, idan aka ce me asararka, ko da ba kai ba ne, wanda ya halarci wurin da aka yi muƙabalan nan zai ce ba a faɗi magana mai daɗi ba. Inda duk aka yi muƙabala za ka samu maganganun da ake sai an faɗi magana mara daɗi, ko dai ta gefen musulmi ko ta gefen kafiri. To idan ka dawo ga Suratul Baqara aya ta 83, Allah maɗaukaki ya ce wa id akhazna misaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini. Sai Allah ya ce me? Wa qulu linnasi husnan. Allah ya ce ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wannan kadai al-Imam al-Ghazali ya ce idan aka yi muƙabala aka tashi, da wuya ka samu ba a faɗi bakar magana ba. To idan ka tsaya ne don kare gefen Allah, to ga abin da Allah ya ce wa qulu nasi husnan. Wannan wasiya ce ta banu Isra'il wanda ke gwada Allah ya wato tun daɗewa Allah ya umarni a kyautata ga mutane, kuma ba a ce ga musulmai kawai ba. Wa qulu nasi, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Kaga ba sai musulmi ne zaka gaya mar magana mai kyau ba, hatta kafiri ya kamata in zaka yi mar magana ka faɗi magana mai kyau. Shine al-Imam Ghazali ya ce aƙalla asarar da ake a lokacin muƙabala shine magana mai kyau. Na'am, akan yi muƙabala da akan tashi an yi nasara, ka samu ana farin ciki, amma da yawa tun da kai gefen ka gefen musulmai ne, su kuma gefen kafirai ne, kamar ƙure-ƙure ne, to da wuya a gama lafiya sai kaɗan waɗanda Allah ya nufe su da shirya. So wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Nawawi a Kitabul Azkar, yana shafi na 329, haka Sharhu Sahihi Muslim mujallar na 16 shafin 219. So aƙalla wannan bayani da muka gabatar shi ke gwada maka jayayya ƙofa ce ta fitina, wanda kaɗan ne dalilan da na faɗa na hujjojin malaman sunna, kaɗan ne. Haka ma malaman sunna magabata da suka rubuta littafai suna gargaɗin mu game da abin da ya shafi jayayya akan al'amarin addini. Wallahi dalilan kaɗan na kawo, amma aƙalla yana nuna maka jayayya fitina ce ta aƙida. Don haka musulmi ya sani jayayya kowace in ta shafi addini fitina ce ta aƙida, tana iya lahani ma aƙidarka alhali baka sani ba. Allah ka tsare mu. Sai mu je aya ta gaba, ya ce wa kadhalika.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kadhalika anzalna ilayka alkitab, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kamar haka muka saukar ma da littafin alqur'ani. Falladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yu'minuna bihi, suna gaskanta shi. Wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, daga cikin waɗannan kafiran ma akwai wanda ke gaskanta alqur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafiruna, babu mai gardama game da ayoyin alqur'ani ya ce ba daga Allah ba ne sai dai kafiri, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda alqur'ani da ka karanta wallahi ka sani wannan mutum ba zai tsara shi ba. Allah ya ce babu mai jayayya, babu mai gardama, babu mai musanta cewa alqur'ani daga wurinmu ne face kafirai. Shine sai ya ce wa ma kunta tatlu.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alƙur'ani shi ya saukar da shi, wa kazalika anzalna ilaykal kitaba falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi. Lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad, Allah ya ba ma annabi alƙur'ani. Wallahi idan annabi yana karanta alƙur'ani, idan ba Yahude ya zo ya ji, yana ji sai ya ce kai wannan gaskiya ne. Yana jin alƙur'ani ya gaskanta cewa wannan magana ba ta manzon Allah ba ce. Shine ya ce walladina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, waɗanda muka ba su littafi idan sun ji alƙur'ani suna imani, har ma da yawa suka musulunta a zamanin annabi, suka yi ta musulunta, kama daga kiristoci zuwa ga Yahudawa, malamansu idan sun ji alƙur'ani sun san gaskiya ne. Sai ya ce wa min ha'ula man yu'minu bihi, daga cikin waɗannan kafiran ma waɗanda ba a ba su littafi, mutanen Makka, su ma ana samun wanda ke karɓan addinin musulunci saboda balagar alƙur'ani. Saboda balaga ta alƙur'ani, idan balarabe ya ji alƙur'ani, tsarin alƙur'ani ya san ya gagari ɗan adam, ɗan adam ba zai iya tsara shi ba. Saboda haka shine Allah ya ce kaga waɗanda aka ba wa littafi sun gaskanta, waɗanda ba a ba su littafi ba sun gaskanta. Idan kaga an karanta alƙur'ani mutum ya yi gardama, to wannan kafiri ne. Me ake nufi da kafiri? Wanda Allah ya kaddara ba zai samu shiriya ba a rayuwarsa. To sai Allah ya bayyana hujjar cewa alƙur'ani daga wurinsa ne. Ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kai Muhammadu, kafin a baka alƙur'ani baka taɓa karanta wani littafi ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi, wato min qabli alqur'ani min kitabin, kafin a baka alƙur'ani baka taɓa karatun wani littafi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce wala takhutuhu bi yaminika, kuma ma baka taɓa rubutawa da hannunka ba, baka taɓa rubuta ma littafin da hannun damanka ba. Wanda wannan yake daga cikin dalilai da suke nuna albarkan rinjayar da hannun dama akan hannun hagu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa bai kamata ka zama bahago ba, ka zama badame. Allah ya ce ma annabi wala takhutuhu bi yaminika, ba a ce bi shimalika ba. Allah ya ce baka taɓa rubuta alƙur'ani ko wata takarda da hannunka na dama ba. To wannan ya faɗa na dama saboda nuna mana albarkan dama ne. Amma da shi abin da Allah yake tabbatarwa a nan, manzon Allah bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba. Wannan a fili yake, ba a ɓoye ba. Ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka taɓa karatu ba. Wala takhutuhu bi yaminika, baka taɓa rubutu ba, in ji Allah. Gaba da baya karanta littafi manzon Allah bai taɓa yi ba, rubuta littafi manzon Allah bai taɓa yi ba. Sai Allah ya ce izan aida ka taɓa yin ɗayan biyun nan, lartabal mubtiluna, da masu ɓarna sun yi shakkanka. Da dai a ce manzon Allah ya yi karatu ya kai matsayin profesa, sai ce to ga littafi daga Allah, ya ce haba, sai da ka ƙure duk ka san sirrinmu. Manzon Allah bai taɓa karanta littafi ba, bai taɓa rubutawa ba, kuma sai gashi ya kawo littafin da ya gagari duniya gaba ɗayanta. Idan aka ce to manzon Allah bai taɓa makaranta ba, ƙwarai kuwa. A makaranta, in an shiga makaranta mai ake neman sani? Ina ce ilimi, ko ilimi kake so ka sani, ilimin wake ba da shi? To kai za ka shekara kusan 30 kana karatun daga firamare zuwa jami'a kafin ka zan profesa. Shi Allah da yake shi ya turo manzon Allah sai dunkula ilimin shekara 30 ya cusa mai a ƙwaƙwalwa. Magana ta ƙare. Ka je duk inda ka je, in ka zo sai ka ga ai kai yaro ne a gaban manzon Allah, baka san komi ba. Saboda haka cewa wai annabi bai yi karatu ba, bai rubutu ba, na ƙasa ce babu, ba mu yi tunani ba ne. Ai ɗaukaka ce, ɗaukaka ce, domin ka tafi koyon karatun da rubutun wahala kake sha ai. To wannan wahalar Allah ya hutar da manzonsa, saboda haka sai ya dunkula ilimin ya ba wa manzon Allah. Wallahi duk inda masani yake in ya zauna a gaban annabi, wallahi sai ya rena kansa. Wane shi? To amma duk da haka an samu wasu malamai a tarihi waɗanda suke ganin ai shi annabi ya taɓa rubutu da karatu. Kuma waɗannan malamai manya ne, manyan malamai. Kuma har ma an samu ta masana hadisi. Daga cikinsu akwai al-imam Abul Walid Suleiman bin Khalaf al-Baji, al-imam al-Baji wanda ya yi sharhin Muwatta, babban malami ne.
Shekararsa 969 rabuwansa da duniya a yau. To kaga ba malami na yau ba ne. Sannan akwai Abu Zarrin Abdu bin Ahmad Al-Harawi, shekararsa 1008 rabuwansa da duniya. Akwai Abul Fathi Muhammad bin Muhammad An-Naisaburi. Akwai malamai da yawa, kuma akasari zaka samu malaman ta yankin Afirka ɗin nan waɗanda suke ganin cewa ai bai kamata a ce annabi bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba. Su suna ganin manzon Allah ya taɓa karatu, ya taɓa rubutu. Ya aka yi kuka faɗi haka? Sai suka ce to akwai hujja. Hujjar ita ce shekara ta 6 daga hijiran manzon Allah, ana cikin shekara ta 6 annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya sahabbansa mutum 400,000 suka kama tafiya za su je Makka da nufin umra. Yana tare da Ummu Salama matarsa, Allah ya ƙara mata yarda. Sun iso Makka za su shiga akan sun zo umra, mutanen Makka suka ce a ba ku isa ba, saboda a lokacin Makka tana ƙarƙashin kafirai, ba a riga an samu nasaranta ba. Hijira na da shekara ta 6 a watan Zulqa'ida, manzon Allah ya zo Makka da nufin yayi umra. Mutanen Makka suka ce ba zai shiga ba. Maimakon haka, da suka ga alamar annabi ransa ya ɓaci, har ma an kira mutane sun yi mubaya'a akan cewa za a faɗa Makka da yaƙi, duk abin da zai faru ya faru. Wannan ita ce ake cewa bi'atul Ridwan. Lokacin da aka yi wannan mubaya'a, labarin ya isa ga mutanen Makka, maza sai suka turo wani wanda zai taho ya samu annabi a yi sulhu. Kaga kenan sun ba su da son, ba sa son a yi faɗa tsakaninsu da manzon Allah, don a lokacin ƙarfinsu ya riga ya ƙare. An yi ta yaƙin, an yi Badar, an yi Uhud, an yi Khandaq, abubuwan duk sun kai ƙarshe. Saboda haka yanzu sulhu suke nema. Suka turo wanda zai yi sulhu. Falamma nazalar rasul, lokacin da manzon Allah ya samu guri aka zauna. Wannan ya zo ta hadisin Albara'u bin Azib, kuma yana Sahihu Muslim. Al-Imamu Muslim ya yi babi musamman saboda labarin sulhun da ya auku a tsakanin annabi da mutanen Makka. Shi ne masa babi, babu sulhil Hudaybiyya. Albara'u bin Azib ya ce wanda yake rubutu ta gefen manzon Allah shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka sai ya rubuta kataba sulha bainan nabiyyi bainal mushrikin yawm al-hudaybiyya. Ya rubuta sulhu da ya auku tsakanin annabi da mutanen Makka a wannan rana. Fakataba, saboda haka sai ya rubuta, yana rubutu ga wakilin Qurayshawa yana zaune. Sayyidina Ali ya rubuta, haza alaihi Muhammadu Rasulullah, wannan shine alkawari da Muhammadu manzon Allah ya ƙulla. Faƙalu, sai wakilin su ya ce a dakata dakata, in ji kafirin ya ce bai yadda ba. Falau na alamu annaka rasulullahi lam nuqatilka. Gaskiyar magana, da mun san kai manzo ne na Allah ba za mu yaƙe ka ba, ba mu yadda ba ne ai. To yaushe kuma za ka rubuta sulhu da muka ce wai Muhammadu manzon Allah ne? A sulhun sai dai ka sa Muhammadu shi kaɗai muka sani. Sai manzon Allah ya ce masa Ibn Ali, imhuhu, ka goge Rasulullah. Sai Sayyidina Ali ya ce ma ana billazi amhahu, ni ba zan iya goge shi ba. Famahahu nabiyyu biyadihi. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Sai manzon Allah ya goge wajen da hannunsa. To riwaya ta al-Imam Bukhari kuma fa, hadisin ne na Al-Bara'u bin Azib. Faqala Aliyun, lokacin da sai manzon Allah ya ce ka goge wurin, ka goge Rasulullah, Sayyidina Ali ya ce wallahi na rantse da Allah la amhahu abadan, na rantse da Allah ba zan iya goge kalmar Rasulullahi ba har abada. In ji Sayyidina Ali ce ba zan iya ba, saboda in ya goge shaidan zai yi amfani da shi ya jefa shakka a zuciyarsa. Sayyidina Ali ya goge Rasulullah, ya ce ba zan iya ba. To malamai sun yi ta ƙoƙarin kare Sayyidina Ali a nan, ba wai ya nuna rashin kunya ne ga manzon Allah ba, ba kuma raini ne ga manzon Allah ba, bai fi manzon Allah ilimi ba, amma ya sani abin da ya aikata bai saba wa manzon Allah ba. Saboda ka inda ya saba wa annabi, babu shakka kafin a tashi manzon Allah zai ce kai kayi mai rashin kunya, Kafin a tashi ko bayan wannan an gama rubuta sulhu, zai ce kar ka sake, ya zama umarni ka saba. Har manzon Allah ya bar duniya bai taba kushe ma Sayyiduna Ali akan abin da ya faɗa ba. Kaga ya gwada cewar ba laifi ba ne. Sayyiduna Ali ya hararo cewar kalmar cewa ba zai goge ba ga manzon Allah ba laifi ba ne, kuma sai ya dace da yardan manzon Allah. Lokacin da ya ce na rantse da Allah har abada ba zan goge ba, sai manzon Allah ya ce fa'arini hito, nuna min gurin. Wannan riwaya ce ta Imam Bukhari. Qala fa'arahu, sai Sayyidina Ali ya nuna mara ce ga daidai gurin. Ashe kaga manzon Allah bai karanta ba ko? Nuna min gurin. Ya kamata mu lura. Da ya nuna masa, famahahun nabiyyu biyadihi, sai manzon Allah ya sa hannunsa sai ya goge. To wannan ya zo a riwaya ta al-Imam Bukhari, duk dai hadisin Al-Bara'u bin Azib. Ya manzon Allah ya ce masa imhu Muhammadu Rasulullah, ka goge Muhammadu Rasulullah. Sai ce la wallahi ma amhuhu abadan, ba zan taba goge wannan gurin ba. Fa akhadha Rasulullahi alkitaba. Wannan riwaya ta biyu kenan. Ka goge Muhammadu Rasulullah, ya ce wallahi ba zan goge ba har abada. Sai manzon Allah ya karɓi takardan. Walaysa yuhsinu yaktubu. Albara'u bin Azib ya ce manzon Allah bai iya rubutu ba. Fakataba, amma sai ya rubuta makana Rasulillah, a gurbin Rasulillah sai ya rubuta haza ma qada alaihi Muhammadu bin Abdullahi. Wannan shine abin da Muhammadu ɗan Abdullahi ya hukunta na sulhu tsakaninsa da wani. To kaga wannan kalmar ta Albara'u bin Azib ita ce ta ba da shubuha ga wasu malamai. Sai aka ce ai annabi ya rubuta fakataba makana Rasulillah haza ma qada alaihi Muhammadu bin Abdullahi. Kaga wannan kalma babu shakka mutum yana iya tsaya mata sai ce ai annabi ya taɓa rubutu, amma babu shakka ba gaskiya ba ne. Malaman hadisi daga cikinsu ma akwai Albani, marigayi Muhammad Nasiruddin Albani, yake cewa ai ita magana akan yi arashi. Misali shine idan ka shiga birni za ka samu misali an yi sarakuna, kamar misali nan Abuja, ai akwai shugabannin ƙasa waɗanda sun riƙe Abuja. Saboda ka da ka zo wuce wannan ka ce wannan Abacha ne ya yi wannan, sai a ce 'Yar Aduwa ne ya yi ko? To wannan ai magana kai yan saboda Allah zamanin Abacha ya taɓa sauka da cebur ya kwaɓa bulok ya gina wani guri, amma sai aka ce shi ya yi. Me dalili? Saboda shi ne shugaba. To abin da Albara'u yake nufi kenan, manzon Allah ya ba da umarni a goge, ba wai ya yi da kansa ba. Don haka idan aka ce banal amirul madinata, shugaba ya gina birni, kar ka ɗauka da hannunsa ya gina, shugaba ya sa an gina birni. Don haka duk malaman da ke sharhin Sahihul Bukhari in ka duba za ka ga suna tabbatar da manzon Allah bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Akwai Fathul Bari, mujalla na 7, shafi na 386, Ibn Hajar ya yi magana akan wannan hadisi, ya kuma kawo dalilai na waɗancan malamai. Ya ce wal haqqu anna ma'ana qawlihi fakataba, ma'anarta amara Aliyan an yaktuba. Wato manzon Allah ya yi umarni ga Sayyiduna Ali, kuma Sayyiduna Ali ya rubuta din. Ya ce wa qad tamassaka bi zahiri hadhihi riwaya Abul Walid Albaji. An samu malamai da waɗanda suka riƙe wannan, amma kuma malamai a wancan zamani fa shanna'a alaihi ulama'ul Andalus fi zamanihi wa ramahu bi zandaka. Shi al-Imam al-Baji mutum ne wanda ya rayuwarsa a ƙasar Spain lokacin da Spain take ƙarƙashin musulunci. To a daidai wannan lokaci ya fito ya yi wannan ƙorafi. To gaskiya bai shanye ba, saboda malaman garin ma kan wato wannan garin kaɗai raddin da suka yi ma al-Imam al-Baji, wato raddin ba na wasa ba ne, don akwai waɗanda ma sun kafurta shi. Gashi babban malami ne, masanin hadisi, kuma har yanzu akwai littafansa waɗanda jama'a na amfana da su, kamar sharhin Muwatta. Al-Imam al-Baji sanannen malami ne a mazhaba ta al-Imam Malik, amma wallahi ba a ragan masa ba. Me dalili? Saboda yana maganarsa tana warware ayar Alkur'ani.
Idan ka ce manzon Allah ya taɓa karatu da rubutu, wa kake ƙaryatawa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya ƙaryata aya, ina matsayinsa? Kafiri ne. Saboda haka yasa haɗari ne babba. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Ba wata fassara da za ka yi ma wannan aya fiye da abin da aka faɗa. Manzon Allah bai taɓa karanta wani littafi ba, wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka taɓa rubuta wani, baka taɓa yin zane da hannunka ba. Saboda haka yasa in ka dubi tafsirin wannan aya da muka karanta, Ibnu Kasir shi ma ya yi magana game da Alqadi Abul Walid Albaji wa man tabi'ahu, waɗanda suke da korafin cewa manzon Allah ya taɓa karatu da rubutu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ya saba ma asali abin da ya zo cikin bayani na Alƙur'ani, ya saba ma bayanin da sauran malaman hadisi suka yi sharhi game da waɗannan riwayoyi da suka zo na hadisin Albara'u bin Azib, wanda ya ba da labarin sulhun da manzon Allah ya yi da kafirai. Sharhin hadisin za ka gani kamar al'imamun Nawawi, sharhu Sahih Muslim, juz'i na 12, shafin 135. Haka nan malaman hadisi kamar Ibn Hajar, Fathul Bari, mujalla na 7, shafi na 386. Allah ya ce Alƙur'ani abu ne wanda manzon Allah yake samun sa kai tsaye. Shi yasa aya ta gaba sai Allah ya ce bal huwa ayatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal huwa ayatun bayyinatun. Shi Alƙur'ani baya buƙatar wai an rubuta. Allah ya ce shi manzon Allah ayatun bayyinatun, ayoyi bayyanannu na littafan ahalul kitabi suna ɗauke da bayaninsa. Fi sudurin ladina utul ilmi, wannan ilimi yana cikin kirazan waɗanda an ba su ilimin waɗancan littafai na da. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Bal huwa, shi manzon Allah, ayatun bayyanatun, alamominsa mabayyana sun taho. Waɗannan alamomi suna ina? Fi sudurin ladina utul ilma, suna cikin kirazai na masana daga cikin Ahlul kitabi. Wato kafin ma manzon Allah ya zo duniya, duk wani malami da ya san Attaura ya san siffar manzon Allah. Duk malamin da ya san Attaura ya san siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya yi magana a cikin Attaura. Wace magana ya yi game da Annabi Muhammad? Maganar da Allah ya game da manzon Allah ita ce zai turo annabin da bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, amma ya fi kowa ilimi a duniya. Wannan duk wani malamin Yahudu ya sani. Shi yasa Allah ya ce ai kai baka buƙatar karatu da rubutu, baka buƙata. Wannan siffar takan ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Shine sai Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. In ma ka samu wani malamin Nasara ko malamin Yahudu wanda yake gardama game da alamomin bayyanar manzon Allah waɗanda suke littafin Attaura da Injila, Allah ya ce to azalimi ne, ƙarya yake. Duk malamin Yahudu da Nasara wanda ya ce babu bayanin Annabi a littafansu, Allah ya ce wannan azalimi ne. Me yasa aka kira shi azalimi? Saboda ya ɓoye gaskiya. Wannan ita ce fassara ta farko, kuma ita ce mafi inganci in ka dubi tafsirin al-Imam Tabari. To amma akwai fassara ta biyu wanda wasu malamai suke cewa idan aka ce bal huwa ayatun bayyinatun, shi Alqur'ani, kaga lamirin huwa ya dawo ga Alqur'ani maimakon lamirin huwa ya koma ga manzon Allah. To amma gaskiya in ka dubi yanda ayoyin nan suka zo, kai ka sani ana magana ne game da Annabi ba Alqur'ani ba. Ana magana ne game da Annabi ba Alqur'ani ba, saboda Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. So kaga ana magana, lamirin yana komawa ga manzon Allah ne. Don haka a nan idan ya ce bal huwa, yana nufin manzon Allah. Amma a fassara ta biyu akwai malaman da suke fassara lamirin huwa ya koma ga Alqur'ani. Saboda haka shi Alqur'ani baya buƙatan ma rubutu, wato Allah ya bar shi adana a zukatan mutanen da Allah ya ba su ilimi. Saboda haka wannan sai ya zama shaida ta Alqur'ani, mutum yana iya haddace Alqur'ani.
Ya zamanto duka ayoyin Alƙur'ani suna zuciyarsa. Wa qalu laula unzila alaina.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Wa qalu laula unzila alaihi ayatu min rabbih, suka ce me ya hana a saukar ma annabi da wasu ayoyi daga wajen Allah, kamar yadda Allah ya ba mu wasu manzanni mu'ujizozi, shi ma annabi a bashi. Kul, sai Allah madaukake ce ka gaya musu innamal ayatu indallah, ai saukar da mu'ujiza wannan abu ne wanda ke wajen Allah. Idan Allah ya ga zai aiko mu'jiza sai ya aiko, idan Allah bai so ya aiko mu'jiza ba baya aikowa. Wa inna ma ana nazirun mubin, ni dai kawai mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi na. Saboda haka zan maka wa'azi, in kaga zaka ɗauka ɗauka, in baka iyawa ajiye, amma ba dole ba ne sai an kawo maka mu'jiza. Sai Allah ya ce awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا إليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Awalam yakfihim, yanzu bai ishe su ba in ji Allah, yanzu alqur'ani bai ishe su ba. Wato wannan ke gwada maka alqur'ani da muke riƙe da shin nan ya fi duk mu'jizar da Allah ya ba wa manzannin nan. Ya fi mu'jizar da aka ba ma Annabi Musa, Annabi Salihu, annabi Hudu. Ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba, ashe qur'ani da muka saukar maka kake ake karantawa, yutla alaihim, ashe wannan bai ishe su ba. Inna fi dhalika la rahma, lalle cikin qur'ani kadai akwai rahama wa dhikra da tunatarwa liqaumin yu'minuna, wato ga mutane waɗanda ke imani. Kul kafa billahi baini wa bainakum.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Kul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya ce ka gaya musu Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Ai ba sai an saukar da wata mu'jiza ba. Ya alamu ma fi samawati wal ardi, Allah yana sanin abin da ke cikin sammai da ƙasa. Walladina amanu bil batil, waɗanda suka gaskanta ƙarya, wa kafaru billahi, suka kafirce ma Allah, ulaika humul khasirun, waɗanda su suka yi makansu hasara. Ai ba ma sai an samu wata shaida ba. Idan mutum ya ga ba zai bi gaskiya ba, ai ya taɓe wa kansa, shi ya zaɓa wa kanshi. Shine ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi.
ويستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Wa yasta'jilunaka bil azabi wa laula ajalun musamman laja'ahum.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman ka gaggauta saukar musu da azaba. Wani kafiri ne da ake kiransa An-Nadur bin al-Harisi, wanda Allah ya yi magana a kansa, wanda yake cewa in kana hadha huwa al-haqqu min indillah, ya ce fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim, wanda ya zamanto an kashe shi a yaƙin Badar. Kafiri ne yake ce ma annabi ka saukar mana da azaba. Shine Allah ya ce walaula ajalun musamman, in ba dan wani ajali da Allah ya ambata ba, la ja'ahum al'azabu, da azabar ta zo. Wala ya'tiyannahum baktatan, amma azabar za ta zo musu kwatsam, wa hum la yash'uruna, alhali busani ba. Kuma abin da ya faru kenan, saboda a bayan yaƙin Badar Allah ya kawo ajalinsa. Yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah madaukake ce suna neman ka gaggauta saukar azaba gare su, alhali jahannama mai kewaye kafirai ce. Allah ka tsare mu daga shiganta. Sai ce yawma yaghshahum al'azabu.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yawma yaghshahum al'azabu, ranar da azaba take mamaye saman su, min fawqihim wa min tahti arjulihim. Azaba tana mamaye su ta saman su da ƙasan kafafuwansu. Wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'maluna, Allah yana cewa ku dandana abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Kaga ya gwada cewa in mutum ya shiga jahannama, ƙasan sa azaba ne, saman sa azaba ne. Wannan ya zo a Suratul A'raf aya ta 41, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash. Allah ka tsare mu. Ya ibadiyal ladina amanu.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani, inna ardi wasi'atan, ƙasa na tana da faɗi, fa iyaya fa'budun, ni dai kaɗai za ku bautawa. Saboda ka ba ka da uzuri ka ce ka zauna a wuri ana takura maka, an hana ka bin addini, an yi kaza, a ba ka da uzuri. Allah ya ce duk inda ka duba, gabas da yamma, kudu da arewa, ƙasar Allah ce. Idan nan bai maka ba, koma inda za ka samu damar bautar Allah. Sannan ya ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Akwai mutanen da lokacin da aka yi umarnin hijira sai zamanto suna tsoron mutuwa in sun bar gari. Shine Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗana mutuwa ne a duk inda kake. Da kana zaune a garin, da ka bar garin, a daji kake, a birni kake, a sama kake, a ƙasa kake, sai ka ɗanɗana mutuwa. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Summa ilaina turja'una, sannan gare mu ne ake mayar da ku. Walladina amanu wa amilu salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم جنات لنبوئنهم من الجنة غرف تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Walladina amanu, waɗanda suka yi imani fa, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, za mu shirya musu benaye a gidan aljanna. Idan aka ce gurfan, algurafu benaye. So a gidan aljanna akwai gidan sama, benaye, wannan gini na saman wannan. Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta, ni'ima ajrul amilin. Allah ya ce ma dalla da ladan masu aiki. Allah ka samu komar mu ce. Alladina sabaru.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce su ne waɗanda suka yi haƙuri akan riko da addini, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Allah suke dogara, ba sa dogara da komai. Allah ka samu dace da wannan sifa. Wa ma min dabbatin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم
Wa huwa samiul
وهو السميع العليم.
Wa ka ayyin min dabbatin, Allah ya ce dabbobi nawa ne, la tahmilu rizqaha, waɗanda ba su iya ɗaukan abincinsu. Allahu yarzuquha, Allah ne yake ba su abinci. Wa iyyakum, da ku kanku, wa huwa samiul alim, Allah shine mai ji, Allah shine masani. So kar ka damu da cewa idan ka bar guri yunwa za ta kashe ka ko za ka mutu. Ƙasa ta Allah ce, mutuwar kuma tana kan kowa, da wanda ya hijiran da wanda bai yi ba. Sannan abincin kowace halitta yana hannun Allah, ba dabarar mutum ba ne. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah madaukake ce da za a tambayi mutanen Makka, saboda sun san akwai Allah. Man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, wa sakhara shamsa wal qamara, wanda ya hore rana da wata. Wa ya hore? Idan an ce ya hore, shi yasa suke tafiya akan ka'ida, babu fashi, babu latti. Wa ya hore rana da wata? La yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Wato mutanen Makka sun sani akwai Allah tun kafin ma zuwan manzon Allah. Shine Allah ya ce fa anna yufakun, to ta ina kuma aka kau da su? Wanda ya riga ya san babu mai yin waɗannan sai Allah, ya za a yi kuma a raba ka da Allah? Allahu yabsutu rizqa liman yasha.
الله يبسط الرزق لمن يشاء
Allah shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya yi nufi, ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Wa yaqdiru lahu, kuma Allah shi yake kuntata arziki ga ɗan adam. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da dukkan komai. Babu mai ba da arziki sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, man nazala minas sama'i ma'an, wa ke saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha, ya raya ƙasa da wannan ruwan, min ba'di mautiha, a bayan ƙasar ta mutu, wa yake haka? La yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Kul, sai ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Bal aksarhum la yaqiluna, sai dai mafi yawan su ba su da hankali. Idan har ka san ba mai yin wannan sai Allah, to me yasa ba za ka bauta mishi ba? Wa ma hadhihi alhayatu ad-dunya.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce rayuwar nan ta duniya ba komai bace illa lahawun wa la'ibun, face ɗan shagali da wasa. Allah shi ya tsara duniya kuma yana gaya mana duniyar ba komai bace. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Idan kana neman wato shagali, kana neman jin daɗi, Allah ya ce to gidan lahira ne. Allah ka ba mu gidan lahira. Law kanu ya'lamuna, ina ma sun sani, in ji Allah. Fa idza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Wato mutanen Makka sun riga sun san akwai Allah. Shine Allah ya ba da wani misali wanda malaman tarihi da tafsiri suna riƙe da shi. Zai wuya kaga an kawo ayan nan ba a kawo labarin ba. Wato idan mutumin Makka zai yi tafiya, sai ya ɗauki gunki ya sa aljihu, saboda kaga ko da za a shiga wani rudu, ga kaga mai ba da agaji a kusa. To idan suka hau jirgin ruwa, sai aka samu taguwar ruwa, igiyar ruwa, wato aka samu rikicewa na iska, ya zamanto teku, wato guguwa ta shiga, jirgi na neman kifewa. To abin da suke yi, su ciro waɗannan gumakan daga aljihunan, sai su jefar a tekun, sai su watsar da sai su koma, Allah mun sani kai kaɗai za ka iya. Kaga ashe abin rashin kunya ne. Fa idza rakibu fil fulki, idan sun hau jirgi, da'u Allah mukhlisin, suna kiran Allah suna ikhlasi gare shi, mukhlisina lahu din, suna tsarkake masa addini. Falamma najjahum ila albarri, amma lokacin da Allah ya tseratar da su suna isa kan tudu, idza hum yushrikuna, sai ga sun koma suna shirka da Allah. Liyakfuru bima atainahum.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Wato suna kafircewa da abin da muka ba su na ni'ima muka tseratar da su. Sai Allah ya ce wal yatamatta'u, su dai ji daɗin, fasawfa ya'lamun, da za su sani nan gaba. Me ya ce a gaba? Awalam yarau.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Haka nan Allah ya sake tunatar da su wata ni'ima, mutanen Makka da yake sun samu tsaro ta dalilin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, ba sa gani mun sanya Makka ta zama hurumi mai amana, mai zaman lafiya. Wa yutakhaffafu nasu min hawlihim, amma ta kewayen Makka fa ana caccafke mutane, ana kidnapping ɗinsu a bayan Makka, a kewayen Makka, amma garin Makka fa Allah ya bata tsaro. Afa bil batil yu'minuna, yanzu ƙarya ce suka yadda da ita, wa bi ni'matillahi yakfuruna, sunna su butulce ma ni'imar Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق
Man azlamu, wa yafi zalunci, mimman iftara ala Allah kazban, fiye da wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ma Allah, au kazzaba bil haqqi, ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo gare shi, lamma ja'ahu. Alaysa fi jahannama maswal lil kafirin? Ashe jahannama a cikin ta babu makoma matattara ga kafirai. Wato Allah yana tabbatar da duk wani azzalimi jahannama na jiransa kuma ta ishe shi. Allah ka tsare mu. Walladina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Walladina jahadu fina, waɗanda suka dage, lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su tafarkinmu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wannan ayar tana cikin ayoyi masu sanya albishir ga mumini. Wato Allah ya yi alkawari duk wanda ya dage Allah zai tserar da shi. Komai tsananin fitina, in ka riƙe Allah, Allah zai kuɓutar da kai. Wallazina jahadu fina, waɗanda suka dage game da al'amarin addininmu, lanahdiyannahum subulana, mun yi alkawari za mu shiryar da su tafarkokinmu, ba tafarki ɗaya ba. Duk wanda ya riƙe Allah ba zai taɓe ba. Shi yasa a ƙarshe cewa inna Allah lama al-muhsinin, Allah yana tare da masu kyautatawa. Allah ka sa muna cikin su. Allah ka gafarta mana kuskure, ka ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Ba za mu karanta tambaya ba sai zuwa gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.